السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه: باب ما جاء في الأوقات التي لا يصلى فيها على الميت ولا يدفن، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na lokutan da aka hana a yi sallah a cikinsu kuma haka ba za a binne mamaci ba kenan ko? Saboda mai aka faɗi haka? Wayansu lokuta ne da yake dacewa da lokacin da mushrikai ke bautata ma rana, suke bauta ma gumakansu. Shi aka ce kar musulmi ya yi koyi da su wurin sallar nafila, haka kuma wajen binne mamaci. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع وحول السند قال وحدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عبد الله بن المبارك جميعا عن موسى بن علي بن رباح قال سمعت أبي يقول سمعت عقبة بن ابن عامر الجهني يقول ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو نقبر فيهن موتانا. Sahabi ya ce waɗansu lokuta guda uku manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama yana hana mu yi sallar nafila a cikinsu a wannan lokacin, haka kuma yana hana mu mu binne mamatanmu a wannan lokacin. Hina tatlu'u shamsu bazigha, lokacin da rana za ta fito, lokacin da suke bauta ma masu bautar rana, lokacin da suke bauta mata kenan. Wa hina yaqumu qa'imu zahira, da lokacin da rana kuma ta yi tsakiya dab da azhar, lokacin suna bautata mata. Hatta tamila shamsu, har sai rana ta karkata kaɗan. Wa hina tadayyafu lil ghurubi, da lokacin da rana ke karkata za ta faɗi dab da faduwar rana, hatta ta guruba, har sai rana ta faɗi. Wannan na faduwar rana na gani da ido na da muka je kasan Indiya ziyara, muka je ko airport ne, muka je ko wurin gadi ne, muka je gadin, lokacin dab da faduwar rana muka ga gasu masu bautar rana suka zo suna kewayo rana, suna kewayo, suna kewayo, suna kewayo. Wannan lokacin suke ibadarsu, da lokacin da rana ta yi tsakar kan mutum, da lokacin da rana da safe, lokacin da hulowar rana. To wannan lokutan suna bautan abin nan ɗinsu. Shi yasa aka ce kai kar ka yi nafila a wannan lokacin. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا يحيى بن اليمان عن منهال بن خليفة عن عطاء عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أدخل رجلا قبره ليلا وأسرج في قبره. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san shigar da wani mamaci a cikin kabarin shi a cikin dare, mana za a yi bisu a da daddare kenan, ya kunna fitila. Qala haddathana Amr ibn Abdullah al-Audi qala haddathana Waki'un an Ibrahim bin Yazid al-Makki عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدفنوا موتاكم بالليل إلا أن تضطروا. Wannan riwaya ta ce manzo Allah yayi, wannan kuma ce kada ku binne mamatanku a cikin dare sai in buƙata haka ya ta kama. قال حدثنا العباس ابن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد ابن مسلم عن ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يجي من الله صلى الله عليه وسلم يجي صلوا على موتاكم بالليل والنهار. وأن سند ضعيف باب في الصلاة على أهل القبلة. باب ديزونا duk musulmi ahlul qibla shine musulmi wanda zai sallah yake fuskantar alqibla, in ya mutu za a yi mishi sallah. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال لما توفي عبد الله بن أبي، ده عبد الله بن أبي يرسو، جاء ابنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ɗansa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi uban da ya mutu kowa ya san shi, ra'isul munafiqina kenan. Ɗansa kuma bawan Allah ne na gari. Sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ce, ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'tini qamisaka ukaffinuhu fihi. Ya manzo Allah, ka bani riganka na je na yi mahaifina likafani. Kuma kowa ya san ra'isul munafiqina kenan, amma kuma ga dan shi mutumin kirki, to ya za a yi? Bawan Allah yana cikin jama'a, amma uban shi mugun bawa, sai ayyaya, sai abi mai a hankali. Eh, sun da marasa hankali suka fara kiran suna hankali, ai kasan hankali ya samu ɗaukaka ko? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, azinuni bihi, ku sanar da ni game da shi, kar aje a binne shi. Falamma arada annabi sallallahu alaihi wasallama an yusalli alaihi, da aka fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya abin da aka, sai manzon Allah zo zai yi mishi sallah, manzon Allah da kanshi zai masa sallah. Qala lahu Umar Ibn al-Khattab, ma zaka lak? Sayyidina Umar sai kai nan, wannan ai ba bai dace ba, mana ba ka da haƙƙi ka yi mishi sallah, bai dace ka yi mishi sallah ba. Akwai zafi, ba daɗi, amma to ya za a yi? Ba daɗi, amma ya za a yi? Sai a yi ƙoƙarin yadda za a gyara abu ba tare da an hau an shiga cikin babban ɓarna ba. Manzo Allah ya bayyana wannan ai. Ya manzo Allah, tunda Allah ya sanar da kai munafikai ne, kamar aka kashe su mana. La hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Mu ne muka san munafikai ne, amma sauran jama'a ba sani sun san sahabbai ne tare muke. Kuma sai a ta ce wato ya fara shi kenan, dara ta fara cin gida kenan. Yana yanzu ma sahabban nasa yake kashewa. To illan barnan da za a samu a can din akan wannan fadar maganar ta fi tsanani da a ƙyale su. Shi yasa manzo Allah ya amfani da wannan. Fa salla alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya mishi sallah, ya shaurari Umar ba. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, to a lokacin dama mun ce faɗa maka matarka ce, abokinka ne, ɗan uwanka ne, duk sa'an da abu ya shige duhu baka nuna ƙarfi, ƙwarewa da gwaninta ka yi bayani. Ba haka ba ne ba? Ga abin da manzo Allah ya yi, kuma ba sai na Umar ba, dukkan sahabban ba wanda ya ji daɗin haka. To ya kamata manzo Allah ya musu bayani don abin ya shige musu duhu ko? Sai manzo Allah ce ana baina khiyaratayn, ina tsakanin zabin abubuwa guda biyu, an bani zabi, in na ga dama na yi wannan, in na ga dama na yi wannan. To duk wanda na zaba ina da izini, ina da iko ko ban da iko? Eh, akwai. Aka ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ba shikenan ba? Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka neman masu gafara ko kar ka neman masu gafara. Ba an ba manzo Allah zabi ba, duk wanda manzo Allah ya zaba a ciki yayi laifi, yayi kuskure, yayi ba daidai ba, saboda an ba shi zabi. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala dalili, duk inda kaga an ce ai manzo Allah yayi kaza, Allah ya zarge shi, Allah ya masa fada, ya tsawata masa, a'a, ba haka al'amarin yake ba. Dalili, ana cewa mutum yayi laifi, aka ce maka kai kaki ko kar kai kai, shine laifi, eh. Amma inda ba fada maka ba, kai ijtihadi ra'ayinka abin da kake gani, to ko da ba daidai ba ne ba za a ce ba kai laifi ba. Gashi ya fada istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, abin da aka zabi aka bani, shi yasa sai duk wanda na zaba na yi daidai bai laifi ba. Dalili da aka ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, sai mas'ala ta zamo mai ba zancen zabi, an zartar da hukunci. To yanzu ne in aka kiya aka yi shine za a ce an yi laifi. An fahimta? قال حدثنا عمار بن خالد الواسطي وسهل بن أبي سهل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن مجالد عن عامر عن جابر قال مأت رأس المنافقين بالمدينة, شو قبل منافقين يا مت مدينة.
Wa ausa an yusalli alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, da zai mutu shi wasiya in ya mutu manzon Allah ya mishi sallah. Ƙarshen rashin hankali. To ka yarda da shi, me ya kawo nifaka? Eh? In baka yarda da shi ba, me kuma yasa ka ce ya maka sallah? Shari'a ta Allah ce. Ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Yace wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Amma ba dan ina tsoron kar a zarge ni ba a ce shekara kaza muna yin abu, yanzu yaron ne ya zo ya hana ni, da na musulunta, da na musulunta. Ko? Duk abin da za ka gani mara daɗi, manzo Allah ya ga abin da ya ga abubuwa marasa daɗi, amma ya zai hukuncin Allah yake bi. Baffansa ne, ba irin gata da bai manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yi kira wani ya shiga musulunci, ya karɓi musulunci zai shiga aljanna, wani ga baffansa dan uwan mahaifinsa ya kuma ya san manzo Allah kan gaskiya ne, ya saya ya kalubalanci mutanen Makka kakkan baki ɗaya, ba zan sallama muku dan dan uwana ba, yana goyon bayan shi ko menene, ko da za mu ciyawa ne ko. Manzon Allah ya zo, ya am, yanzu ba daman azumi, zakka, hajji, kai sallah su nawa, kai menene, a'a yanzu lokaci ne na ƙarshe, kalima ɗaya zaka faɗa na samu daman kafa maka hujja wajen Allah ranar tashin alkiyama. Qul la ilaha illallah, abin da zai faɗa kin musuluncin da zai yi kenan. Kalimatan wa hajju laka biha inda Allah, zan kafa maka hujja wajen Allah. Akwai gata kuma sama da wannan? Ba zancen azumi kwana 30, zakka, hajji, sallah kullun da asuba kullun, a'a yanzu ka kai ƙarshe ka faɗi kalmar. Ina fa mata ala millati, mata ala millati Abdul Muttalib. Wa an yukaffinahu fi qamisihi, ya ce in ya mutu manzo Allah ya masa sallah, manzo Allah ya kawo rigar da ta taba jikin manzon Allah ya masa likafani. Saboda me? Ka san akwai albarka kake nufaka? Shirya na hannuwa. Fasalla alaihi wa kaffanahu fi qamisihi wa qama ala qabrihi fa anzala Allah. Manzo Allah ya mishi sallah, ya kawo rigar da ta taba jikin manzon Allah ta ɗebo albarka aka yi masa likafani, amma duk da shi bai amfana masa komai ba. Sai ka yi aikin ka sa'an nan albarkar ta zo ta yi ma amfani. Sai Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Suka ce hadisin inda aka ce wasiya din munkari ne. قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا الحارث ابن نبهان قال حدثنا عتبة بن يقظان عن أبي سعيد عن مكحول عن واثلة بن الأسقع قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على كل ميت وجاهدوا مع كل أمير. Duk mamaci musulmi ku yi mishi sallah, duk wanda ya zama shugaban ku kowane ne shi ku yi yaki tare da shi. Wannan sanadin da'ifi ne. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا شريك بن عبد الله عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم جرح. Wani cikin sahabbai aka ji masa ciwo wajen yaki, fa'azatu jiraha, sai mikin ya cuta, yana mashi ciwo, yana mashi zafi, yana masa ciwo. Fa dabba ala mashaqisa, sai kasa haƙuri, sai rarrafe je ɗauki abu mai tsini, takobi ko wani abu mai tsini, sai kashe kanshi. Fa dhabaha biha nafsahu, falam yusalli alaihi nabi sallallahu alaihi wasallama. Qala wa kana dhalika minhu adaban. Sai manzo Allah ya ki mishi sallah, ya ce ku yi mishi sallah. Ya haramta ne? Aka ce a ladabtarwa manzon Allah ya duk wanda ya ga haka shi ma gobe ba zai yi irin wannan abin ba. Babu ma ja'a fi salati ala al-qabri, babin da ya zo na in mutum ya mutu ba ya masa sallah ba, ko babban mutum zai masa sallah bayan an ji an binne shi, ya za a yi? In mutum ya mutu aka je aka binne shi, shi kenan, sawa'an ai masa sallah ko ba masa sallah ba, lokacin yi mishi sallah ya wuce kenan, ko za a yi zuwa kan kabarin ai masa sallah.
قال حدثنا أحمد بن عبد قال أنبأنا حماد بن زيد قال حدثنا ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد. وتمت بكاتي aikin ta shine taqummu ay taltaqitu alqumama min almasjid, tana zu tana tafiya cikin masallaci, daga yayi nan ta ɗauka, daga tsinke nan ta ɗauka, daga takarda nan ta ɗauka, ma'ana tana tsaftace masallaci, aikin ta kenan. Ashe manzo Allah yana lura da ita. Manzo Allah kuma wajen shi gatanka aikinka. Mai sharar masallaci kenan ko ta samu gata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ba san tana da gata wajen manzo Allah ba. Shi manzo Allah na lura da aikin kowa. Fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasa'ala anha ba'da ayyamin faqila lahu. Sai manzo Allah ya zo ya ga kwana biyu baya ganin ta, ya ce ina ko wancan matan nan da take tsabtace masallaci? Faqila lahu innaha matat. Yace ai ta mutu. Qala fa halla azantumuni, ya ce me ya hana ku sanar da ni? Sai ta mutu. Su ba su ɗauke ta wata aba mai muhimmanci ba. Ya manzala ce to me ya hana ku sanar da ni? Fa ata qabraha fa salla alaiha. Sai manzo Allah ya tashi da kafarsa mai albarka, ya ɗauki mutane suka je wajen kabarinta, manzo Allah ya tsaya ya yi mata sallah. Ba ta samu daraja ba? Amma kai yanzu wajenka mai sharar masallaci shine talaka, ladani shine talaka, limamin masallaci shine bashi da kima, kowa shi a'a sai yalla buka ko. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba. Mahallu shahid na cewa tana da daraja shine mai tambayar ta da manzo Allah yayi, su ba su ɗauke ta komai ba. Na biyu, ta mutu, me hana ku sanar da ni? Manzo Allah bai ji daɗin wannan abin da suka yi ba kenan, da sun sanar da shi. Sannan na uku, mahallu sha'ir na uku, sai da ya tashi je har inda aka binne ta yi mata sallah. Wannan bai ishe ta daraja ba?
Sallah ya mata ko addu'a ya mata?
Fa salla alaiha.
Abin da ya sa
Eh?
Sai ya mata sallah.
To, sallan gawa ruku'i da sujada ake yi? Me ake yi? Addu'a.
Abin da ya sa na kawo.
A'a, ba mu tambaye ka abin da yasa ka kawo ba. Kana da cikakken yancinka. Kana da cikakken yancinka. Mana ba za a je makabarta a yi sallah ba ko? Eh? Ba shi kenan ba. Ba iyakace shi kenan ai. Eh? A'a, ana tafi ai gaggawa ake yi. Ba haka ba ne ba? Ai kuwa as-salatu ala al-janaza ko gida kuka yi me ake cewa? As-salatu ala al-janaza. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا هشيم قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا خارجة بن زيد بن ثابت عن يزيد بن ثابت وكان أكبر من زيد قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من في تتارد منذ الله صلى الله عليه وسلم فلما ورد البقيع فإذا هو بقبر جديد. Da manzon Allah ya zo baqiya shi ga wani kabari sabo kamar yanzu aka binne mutum a ciki bai jima ba. Fasa'ala anhu, ya ce kuma wane ne wannan? Faqalu fulanatu, wacce ce? Wata mata ce, wacce ce? Qala fa'arafaha, sai manzo Allah ya san matan. Wa qala, sai ce ala ala azantumuni biha, me ya hana ku sanar da ni da mutuwarta? Qalu kunta qa'ilan sa'iman, ya manzo Allah kana azumi da rana ga wahala kuma kana kwance kana kailula, mu je mu tashe ka don wannan matar. Fakarina an nu'ziyaka, su ba mu son mu cutar da kai, mu tashe ka daga baccin kailula kuma kana azumi. Ka san mutum na azumi lokacin kailula din azhar ɗin nan bayan azhar daɗin bacci. Qala fala taf'alu, ya ce kada ku koma yin haka.
La a'rifanna ma mata minkum maitun ma kuntu baina azhurikum illa azamtumuni bi. Duk sa'an da wani mamaci ya mutu a cikin ku, matuƙar ina tare da ku, ku sanar da ni, ku sanar da ni. Fa inna salati alaihi lahu rahma, addu'an da zai masa ko sallan da zai masa ai jin kai ne. Thumma atal qabra, sa'an nan sai zo kabarin, fasafafna khalfahu. A'a, ya fasafafna khalfahu fakabbara alaihi arba'an. Har yanzu magana su tana addu'a ce, ai sujada ne, ai ruku'i ne, ba addu'a aka yi ba. Eh, a to muka zo za mu yi addu'a waje ya cika ba sai mu yi sahu ba? Da an ai sahu ai aka yi addu'a haramun ne, bid'a ce. A'a, kowa yana da iko ya fahimci abu. Ai yanzu an daina jayayya, ko ana jayayya har yanzu? Ina yan zafi ma yan taurin kai? Eh, kowa yana yi ne lokacin abin da yake gani kenan yake fahimta. Eh, hatu burhanakum, a yana da burhani mana. Aka ce ma dalla man dalla illa tahta hujjatihi. Eh, a to ba hujjar ce karki kana aiki da ita ba, hujjan ko ta zama daidai ko kuskure, ba shi kenan ba. To me yasa kake ta da jijiya haka kawai? Baka da hujja? To duk hujja ce hujja, ko akwai hujja hujja, akwai hujja ba hujja ba. Akwai da ba hujja ba hujja. Shi yasa sai ana tafiya ne a hankali ana fahimtar da mutane ko? Eh. Abinda ake so a ci gaba da karatu. Rashin yin karatu shi yake da muka buɗe masallaci a Ɗorayi shekaru kusan 10 ko 10. As-salatu khairun minan nawm na sallah, wani sai zo irin yan zafi, wallahi in ka bashi ka ce karanta baki ba zai ja. Azo na shi na shigo na mecece hujjarka na ai as-salatu ƙarshe. Haka aka yi fada, mecece hujjarka? Eh? A da gaskiyar shi yake yi, haka aka tarbiyyantar da shi. Lokacin bai san wa yake da masallacin ba. Wallahi tallahi ba wai cikin wannan abin. To zan ja da shi? Eh? Zan ja da shi? Sai ka ƙyale shi ta je wallahi tallahi ƙarshe da aka ce mishi waye billahi allazi la ilaha illa huwa. Zancen as-salatu ya wuce da Allah mala taya na addu'a ina gidana ban ka ina son ƙarasa an tare har yanzu al'amari ya fuskara. A taya ni addu'a. Ayi min addu'a. Eh? A ya janye ko kar ya janye? Ai ba a koya musu girmaman mutane ba ne. Ka shekara 100 kana karatu, ka hana idon ka bacci kana karatu, ka zo ka yi shi ko jan bakin ba zai iya ba. Mecece hujjanka? Ina hujja? Wannan bid'a mecece kaza, mecece kaza? Haka ne, haka aka saba. Haka aka saba musu. Kafin ya zo ya bar wajen sai da ya natsu. To da ya zo ya faɗi wannan sai na ja da shi. A na ɗaga matsayin shi. Mana na ɗaga matsayin shi kenan. Eh? Eh, na je na ja da shi ya kasa kawo hujja. Ba shi kenan ba. Dukkanmu da ake ta yin wayannan abubuwa, ba yanzu muke ganin hadisai, muke ganin hujjojin da ke ba da ƙarfin cewa as-salatu ɗin nan kira ta biyu bace ba. An manta? Eh? An fahimta? An fahimta. Fiqh bambanci kenan tsakanin wanda ya fahimta da wanda bai fahimta ba. Nassi ne ya zo bai sai malamai suka ce eh to ai as-salatu khairun minan nawmi kira na ƙarshe shine. Me yasa ga wancan na farko ya ce ai kiran ƙarshe, kiran da ke wajabta sallah kenan, yanzu sallar ta wajaba a gare ka, a kanka, shi yasa sai a faɗa maka wannan magana. Amma kiran farko wani lokaci akwai minti 30 ko awa ɗaya ma, waye zai tashe ka? Waye zai tilasta maka? A lokacin sallar ta wajaba a kanka?
Yanzu ne sallar ta wajaba a kanka. Kaga wani fikihu ko? Sa'an da suka kawo hujjoji na abin da ake nufi da kiran sallah biyu, kira ta biyu, kiran sallah da ta da ikama. Kuma nassi ne a cikin shari'a, manzo Allah ce baina kulli azanaini salatu liman sha'a. Amma farkon al'amari fa ana ta yi ne, so ake a zo a ga mutane abin da mutane ke bar a saba musu. To shi tafiyan ta tafi tafi haka, sai da kowa ya zo ya fara samun rayuwar fa sai a hankali. In ba haka ba buƙatar ka kai ma ba za ta biya ba. To yanzu ya yi sanyi saboda bukatarsa ta biya, ba saboda ya tallata addini ba fa.
An sake karatu ya ɗan ƙaru dai kuma fahimta ta ƙaru.
Ina karatu ya karu, fahimta ta karu?
Shi ne abubuwan sai su dinga canjawa maimakon.
Dama ai karatun na nan, hujjar tana nan, bayanin duk yana nan. Ya za a san ka baka fito kana fito na fito da mutane ba, yayi zai san ka? Wa zai san ka? Babu. Sai in ka fito kana fada da mutane shi a san ka. To abin da kake so kenan, kana so kai shuhura. Ba haka ba ne ba? To sai an zo an fara sa kaftani mai aiki surfani a nan, ko manya-manyan abayoyi, ko manyan riguna, aka ga a wannan rigunan samun su da ashe mutum ya sa ya shiga cikin talabijin ana ganin shi ɗin nan, kowa na bugu waya, wannan ta bugu wannan yau shi. Ai yanzu sai a tafi a hankali, ai rayuwa a to. Yanzu ya kamata a tafi a hankali ko? Haka ne? Haka ne? Ba message, ba wasu message da ba su aiko ba. Kana yi ma 'yan ɗarika siyasa, kana yi ma 'yan siyasa, sarakuna masu zagi da mai da mai da mai, shi dariya sai in ajiye wasu alam. Yanzu sun fi kowa shiga cikin, sun fi kowa shiri da su 'yan ɗarikan da masu mulkin da komai da komai. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh? قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن محمد بن زيد بن المهاجر بن قنفذ عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه أن امرأة سوداء ماتت وتمت بكا تامت لم يؤذن بها النبي صلى الله عليه وسلم. Saboda mata da wani sha'ani mai ba a faɗa ba sanar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Fa ukhbira bi zalika fa qala, sai bayan an gama komai sai aka bashi labari. Fa qala sai ce halla azantumuni biha, me ya hana ku sanar da ni kafin aje a binne ta? Thumma qala li ashabihi, sai fada masahabbansa, saffu alaiha fa salla alaiha, ku yi sahu mu yi mata addu'a. Ko? Zai yi mata addu'a ko? Eh? Ai mata sallah? Eh to. As-salatu ma'khuzatun min salota al-kalma al-ibriyya, mana addu'a. Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Alaysa kadhalik? Fasaffu alaiha. Shi manzo Allah ce ku yi sahu. Aka yi sahu, sai ya fassara aka yi sahu aka yi mata addu'a, kai ma ka fassara aka yi sahu aka yi mata sallah, dukkan ku yi daidai ba ja. Ba haka ba ne ba? Sai dai in kana son ka ja masa rigima zaka ce to ai addu'a ba ya mata sahu. Gasto mun ai laifi. Za mu yi addu'a muka yi sahu mun yi laifi. Haramun ne?
A'a, amma haka bai cika faruwa ba.
Eh? An zo da sabon abu? To kai ka san wannan, mu iya inda muka tsaya kenan. Eh? Sallu alaiha fa salla alaiha. Ba wanda ke da hujjar, kowa abin da ya fahimta kabar ya faɗa. To in ba a faɗa ba za a san inda kuskure yake.
Sai da aka ta magana sannan gyara ya ta zuwa.
A Shi kaji wai sai in kai kaje za ka yi littafin ka kai ma Ibnu Majah, kai Ibnu wane ne? Shi ne sai a duba. Babu ma wai babu ma ja'a fi salati ala al-qabri. Wai ƙarƙashin wannan babin Ibnu Majah ya kawo wannan hadisin. Me Ibnu Majah ke nufi kenan? A shi zai faɗa. To kai kuma kai littafinka sai ka sa Ibnu wa, kai ma sai ka ce ba makabarta ba ce, mu muna son mu ƙari ilimi ne, sai kai ba ka kawo bayananka, ba mu ƙari ilimi ba? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن أبي إسحاق الشيباني عن الشعبي عن ابن عباس قال مات رجل ونمتن يا رسول وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده منذ الله يكسر yana zuwa masa dubiya fadafanuhu bil laili sai suka je suka binne shi a cikin dare. Ya halatta kenan ko? A fadafanu bil laili baya nuna cewa ya halatta, sai mun kai har ƙarshe manzo Allah bai tsawata musu ba ko? Fadafanuhu bil laili falamma asbaha a'lamuhu, da aka waye gari shi suka sanar da manzo Allah ai wane da kake zuwa kana masa dubiya ya rasu jiya da daddare mun je mun binne shi. Faqala ma mana'akum an tu'allimuni, me ya hana ku sanar da ni? Bai ce dan me kuka yi masa sallah a cikin dare ba ko kuka binne shi ba. Yace me hana ku sanar da ni? Qalu kana al-lailu, ai cikin dare ne, wa kanat zulma, ga duhu, fakarihna an nashqa alayka, sai muka ga bai dace ba mu matsanta ma manzon Allah sallallahu ga dare ga duhu kuma aje a tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ata qabrahu fada'a alaihi ko fa salla alaihi. To yanzu tunda mun kai ƙarshe ya zama nassi, za a yi sallah, za a yi binni, za a yi biso a cikin dare kenan ko? Eh. Nassi ne ko zahiri ne? Eh? Nassi ne. قال حدثنا العباس ابن عبد العظيم العنبري ومحمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا غندر عن شعبة عن حبيب بن الشهيد عن ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبر بعدما قبر. إيه؟ حي صلى يعتمد الصلاة أو الدعاء ba haka ba ne ba? Eh, ba za a kai mutum har ƙarshe ba haka ba ko? Sai dai sai a ce ka'idan malamin kaje ce ba da ya ce babu ma ja'a fi salati ala al-qabri, duk hadisin da zai kawo ƙarƙashin wannan babin shi a fahimtarsa watakila ko ba ta daidai da taka fahimtar ba, shi yana ganin abin da yake nufi kenan, shi da abin da suke so wai ka fahimta. قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا مهران بن أبي عمر عن أبي سنان عن علقمة بن مرثد عن ابن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على ميت بعدما دفن. بعدما دفن. بعدما قبر شيني بعدما دفن فأتى قبره فصلى عليه. To ba'da ma dufina wannan nassi ne sai ta yi an kai mutum a yi makabarta yana kan anna shi tukuna, amma wannan sai da aka binne shi ma. Wannan ya fi kai matuka ko? Qala haddathana ba'da ma dufina da ba'da ma qubira duk ɗaya ne? Ba'da ma qubira mai kinin bibi zai ce ai an shigar da shi makabartan ne. Ba'da ma dufina shi kuma fa قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا سعيد بن شرحبيل عن ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن أبي الهيثم عن أبي سعيد قال: كانت سوداء تقم المسجد، تقم المسجد كو تقم المسجد. Duk da ku ya ce taqum masjidi ko masjida? Masjida. Wata mace baka take tsafta, take share masallaci. Taknisu tana sharewa, taqummu taltaqitul gumama, sharewa daban, tsintan yayi da me daban, ko duk ɗaya ne? Eh, sharewa kawo tsintsiya a share duka. Taqumul masjid, in ta ga ya zare nan ya faɗi ta ɗauka, yayi nan ta ɗauka, wani abu nan ta ɗauka, tana sawa cikin abu sai ta fita da shi, shine aikin take. Wanne ne yafi wahala?
Wannan tsincewar dan sai mai lura.
Eh?
Sai mai lura sosai.
To shi ke. Fatufiyat laylan, sai ta mutu a cikin dare. Falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ukhbira bi mautiha. Da manzo Allah ya waye gari shi aka ce ai wannan matan da take kula da masallaci ta rasu. Faqala: ala azantumuni biha, me ya hana ku sanar da ni da mutuwanta? Fa kharaja bi ashabihi fa waqafa ala qabriha fakabbara alaiha, fakabbara alaiha zai me
Ya kabbara.
والناس من خلفه ودعا لها ثم انصرف. Shikenan an rabu, an yi da ba daidai kenan a nan. Kabbara wada'a, ba ma na kabbara
Ya kabbara harama.
sallah kenan, wada'a ya addu'a, addu'a za ta kore kabbara. Thumma sarafa, sannan manzo Allah ya kama hanya ya tafi.
Ai wannan addu'a kar maka Allah da ya kabbara ya karatun Fatiha.
A a a ka bar wannan siffar sallar janaza a wajen karen da ta kama sai ka yi. Yanzu shi ba yana zancen siffar sallar janaza ba ne, a'a, tun da an ce makabarta ji ba za a yi sallah a makabarta ba, addu'a za a yi. Ba haka ba shi kenan ba? Saboda ai shi ma yana da dalili a ce la tusallu ila al-qubur. Ko? Ila ba ala aka ce ba? Ina mana ila al-qubur da ala al-qabr? Eh? Me bambanci tsakanin as-salatu ila al-qubur wa as-salatu ala al-qabr?
Kai sallah kana kallon makabarta. Sallar farilla ba sallah gaban da ya rasu.
Babu ma ja'a fi salati ala an-najashi. Eh? Lokaci ya cika ne? Babin da ya zo na yi ma Najashi sallah. Annajashi sarkin Habasha kenan. Ma'ana duniyan nan kakan baki ɗaya da addinin musulunci ya shiga Makka, farkon ƙasar da musulunci ya shiga shine Afirka, Najashi Habasha. Da aka takura musu aka yi hijira, aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka takura musu sai ce su yi hijira zuwa Habasha. A lokacin ƙasar Habasha ba musulmai ba ne, amma sai manzo Allah ya kawo ta mas'ala guda ya ce fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani sarki a can baya yadda ai zalunci. Saboda baya yadda ai zalunci ɗin nan, a lokacin da yake hana zalunci baya yadda ai ɗin nan, ya san wannan aiki zai jawo makasarsa wannan martaba? Ya sani? Amma sai Allah ya azurta shi da wannan abin. Shi yasa in za ka yi adalci, in za ka yi gaskiya, in za ka yi menene, ka yi ba ruwanka, an sani ba a sani ba, wanda ka yi don shi yana sane, yana kallon ka. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Najashi sarki ne cikakken mai iko, amma duk da shi Kirista ne ba musulunci ma yanzu zo ba, baya yadda da zalunci. A lokacin da yake hana zalunci din, ya ce ai adalci ai gaskiya din, Shi ya san akwai Muhammad ibn Abdullah da ya bayyana ne? Shi bai san wani abin da shi yana ya dai abin da ke gaskiya kenan. Yasa duk addinin duniyan nan in zaka yi shi da gaskiya ya hana zalunci. Ya hana zalunci. Saboda duk addinin duniyan nan zaka iya kira sunan annabin da ya taho da shi, manzon da ya taho da shi. Kiristiyanci, waye kawo kiristiyanci? Annabi Isa azalimi ne? Macuci ne? Ashe duk abin da suke yi ɗin nan sabanin haka ba annabi sai ce su yi ba, son zuciyarsu. Kamar yadda musulmai abin da suke ba daidai ba, ba manzon Allah ce su yi ba, son zuciyarsu ne. Da buƙata ta kama sai manzon Allah ce ku yi hijira zuwa Habasha, ku je can kasan Habasha, fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani sarki a can ba a zalunta kowa a gabansa, a wajensa ba zai yadda ba. To shine Najashi. Ƙarshe me ya faru? Aka yi hijira zuwa Habasha, har shi kansa ya samu da ya mutu manzo ya karɓi musulunci, da ya mutu manzo Allah ya fi sallah. Sanadiyan adalci da yake yi, sanadiyan adalci da gaskiya. Qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sarki yayi gaskiya, dan siyasa yayi gaskiya, dan kasuwa yayi gaskiya, malamin makaranta yayi gaskiya, malamin soro yayi gaskiya, kowa yayi gaskiya, sai ga kowa ya zauna lafiya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن النجاشي قد مات. منذ الله تبس نجاشي يا موت. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى البقيع. سيما الله سكبتزوا بقيع الغرقد. فصفنا خلفه. Sai manzo Allah ya bar muka yi sahu bayan shi. Wa taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ci gaba ya muna limanci. Fa kabbara arba'a takbiratin. Salatul ghaib kenan ko. Qala haddathana Yahya ibn Khalaf wa Muhammad ibn Ziyad qala haddathana Bishr ibn al-Mufaddal wa hawala sanad qala wa haddathana Amr ibn Rafi' قال حدثنا هشيم جميعا عن يونس عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن الحصين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظر الله صلى الله عليه وسلم إن أخاكم النجاشي قد مات. تبس دان uwanku annajashi. Wani irin dan uwa ne? Ma ma'ana hadhihi al-ukhuwa? Larabawa ne, shi kuma mutumin Habasha ne, Ethiopia. Tuwace ma ma'ana hadhihi al-ukhuwa? Islamiyya. لأن أخوة الدين أقوى من أخوة النسب. أخوة الدين أقوى من أخوة النسب. إن أخاكم النجاشي قد مات فصلوا عليه. كويمشي الدعاء زي أوكا، كويمشي صلى زي أوكا. قال فقام فصلينا خلفه. صار نصا كو. Wa inni lafi saffi Thani, ya ce ina cikin sahu na biyu. Fa salla alaihi saffaini, shi aka samu sahu biyu. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Muawiyah ibn Hisham qala haddathana Sufyan an Himran bin A'yan an Abi Tufail an Mujammi' ibn Jariyah al-Ansari anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tabbas ya ce إن أخاكم النجاشي قد مات فقوموا فصلوا عليه فصفنا خلفه صفين. فقوموا فصلوا عليه. إن الدعاء za a yi sai an tashi an tsaya, ana zaune za a yi. In aka ce qumu fasallu alaihi, sai a fassara shi da Hausa mai ku tashi ku yi masa mai. Fasaffana khalfahu saffaini. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن المثنى بن سعيد عن قتادة عن أبي الطفيل عن حذيفة بن أسيد أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج بهم فقال صلوا على أخ لكم مات بغير أرضكم. Yace ku yi ma wani dan uwana ku sallah da ya mutu ba cikin ƙasar ku ba. Qalu man huwa? Suka ce wane ne shi? Qala an-najashi.
Zai ce annajashi. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا مكي بن إبراهيم أبو السكن عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكبر أربعا. Wannan Najashi, wannan daraja da ya samu baki ɗaya manzon Allah ya damu da shi har ya yi masa sallah mai dan Allah. Me ya sababin wannan darajar? Adalci, adalci. Za mu kamanta. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.